A yau ɗin ma Momi ta dawo, suka yi sallama da su Inna, daga nan Daddy ya sa mota ta ɗauke su zuwa ƙauye. Hassatu ta yi kuka sosai, ganin babu mai rarrashinta ya sa ta yi tsit ta hau yin wuri-wuri da idanu. A ɓangaren Nur wanda suka kwana su ma sun gama shirin tafiya gida. Momi ta yi wa drivers magana suka ɗauke su suka mayar da su. Gida ya rage saura Momi da ƙawayenta, su ma sun fito za su tafi. Momi ta sha mamaki da ta leƙa ɗakin Hassatu ta ga wata 'yar figigiyar yarinya sai manyan idanu. Hangama baki ta yi. Bata dai yadda ba don ta yi tunanin amaryar tana toilet ne, ta ce, "Ke, ina amaryar?" "Oho, ni ma ban san inda ta yi ba," Hassatu ta ce cikin muryar kuka tana jan majina. Momi ta koma ɗakin Nur ta sake mata nasiha akan Mahabub na shigowa ta bi shi, kar ta tsaya sanya. Daga nan suka yi sallama ta tafi. Gida ya rage sauran Nur da Hassatu. Zaman ɗaki ya ishi Hassatu, don haka ta fito falo, sai dai babu kowa sai ƙaran AC da kuma fridge da fankar ƙasa da suke faman aiki. Idanu ta zuba wa kayayyakin da ke falo. Bayan ta gama kallon su ta faɗa kan kujera, jin laushi ya sa ta kwashe da dariya. Tunowa ta yi Gwaggo ta ba ta 2,000 ta ce mata ko za ta nemi wani abu. Da gudu ta koma bedroom ɗin ta ɗauko kuɗin sannan ta fito. Ƙofar da ta gani a buɗe ta isa compound ɗin gidan. Mai gadi ta hango yana zaune da wasu mazaje su uku. Da alama duka ma'aikata ne. Ƙarasa gurin su tai tana tafe tana waƙa, ta ce, "Kai, dan Allah ka siyo min rake na ₦10 sai gyaɗa 50." Kallon ta suka yi cike da tambaya a bakin, sai dai suna girmama duk wani baƙo da ya fito daga tsatson Daddy, don haka ɗaya daga ciki ya karɓi kuɗin. Bayan ya fita inda ake sayar da su rake na 100 ya siyo mata gyaɗa kuma ta 200. Ko da ya dawo ya same ta ta saka takalminta ta zauna a kai. Ganin sa ya sa ta miƙe tsaye tana masa godiya, sai dai ta ga canjin bai kai ba. Ta yi masa magana ta koma ciki da gudu. A falo ta yada zango can gefe ta zauna tana ta faman ɓare gyaɗa tana zubar da ɓawon. Bayan ta gama ci ta fara shan rake. Kankace me ta yi kace-kace da falo babu kyan gani. Zama ta yi tana mayar da numfashi bayan ta gama shan rake da cin gyaɗa. Ta haye saman tebur wanda a tsakiyarsa glass ne, tana son ta taɓo globe wanda adonsa ya janyo hankalinta gurin. Nur ce ta fito sanye da wando na jeans blue, ya ɗame ta sosai, daman tana da ƙiba ba mai muni ba. Ga bambam masha Allah, ta sa t-shirt pink color da headband a kanta. Kitson da aka yi mata ƙananu sai gashin ta ya zubo ta baya. Ganin Nur na takowa tana danne-dannen waya sa Hassatu sakkowa daga saman tebur ɗin tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, arniya a gidan musulmai, ku kawo mana agaji." Nur ta ƙaraso tare da ɗaga idanunta, sai ma yanzu ta san da mutum a falo. "Ke, daga ina kike? Wa ya aiko ki?" Hassatu ce, "Oho, gani na ne a gidan. Ke waye? Wa ya kawo ki gidan nan, arniya?" Dan matsa kusa da ita Nur ta yi. Ta buge mata baki kafin ta ce, "Last warning, idan har kika sake kira na da wannan sunan sai kin ci ubanki. Ai tun ke ce amarya ko? Dan na leƙa ɗaki ban ga kowa ba." Hassatu ta riƙe bakinta ta ce, "Muguwa azzaluma, an faɗa miki arniya, ki abin da zaki." Nur ta ajiye wayarta a saman kujera tare da yowa kan Hassatu ta fara dukanta. Hassatu ta sa ƙafafuwanta da hannunta iya ƙarfinta ta ja ƙafar Nur ta faɗi ƙasa ta buga bambam ɗinta. Kafin Nur ta yunƙura ta miƙe, Hassatu ta ɗauki wayarta ta buga a jikin bango tare da zagayawa ta baya ta ruga ɗaki da uban gudu. Bata san inda ake ƙulla ƙofar ba, don haka ta haye tsakiyar gado ta tsaya ta yi tsuru-tsuru don a tsorace take sosai. Da ƙyar Nur ta miƙe tsaye tare da fara ɗingishi tana cewa, "Na rantse da Allah babu wanda ya isa ya hana ni in ci ubanki a gidan nan, sannan ki bari in ƙaraso, idan na ƙaraso sai na kusan halaka ki." Bayan ta miƙe tsaye ta samu ta fara tafiya. Ta isa inda wayar take ta fara haɗa wayar da ta farfashe ta ce, "Wallahi sai na ci uban yarinyar nan, tabbas sai na koya mata hankali." Ta samu ƙafafuwarta sun mata dama-dama ta isa ƙofar falon ta kulle. Tana shirin wucewa ɗakin Hassatu, knocking ɗin da ta ji ana yi ne ya sa ta tsaya ta dawo ta buɗe ƙofar tare da zuba masa idanu. Wani yalwataccen murmushi ta yi masa kafin ta ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka mijina abin alfahari na. Gaskiya na yi missing kyakkyawar fuskar ka." Ɗan raɓa ta gefen ta ya wuce ya ƙarasa ciki, ganin falon duk da ta sa shi jin tsaki ya wuce bedroom ɗinsa. Fara rage kayan jikinsa ya shiga toilet ya watsa ruwa ya ɗauro alwalar sallar magrib saboda an kira sallah, jallabiya ya saka sannan ya fito zuwa masallaci. Har lokacin babu kowa a falo kuma babu wanda ya share dattin da ke gurin. Kai tsaye wuce masallaci, bai dawo ba sai da ya jira aka yi sallar isha'i. Bayan ya yi ya dawo gida hannunsa riƙe da takeaway na farfesun kaza wanda ya siyo domin ya ci. A falo ya zauna tare da kallon falon ya ƙwala Nur kira. Da sauri ta taho tana sanye da wasu fitinannun kaya. Cikin ɓacin rai ya dube ta kafin ya ce, "Me aikinki a gidan Momi?" Ɗan tsosa ƙeya ta yi ta turo baki gaba tana kallonsa ta ce, "Bana aikin komi." Mahbub ya miƙe tsaye yana nuna ta da yatsansa kafin ya ce, "Last warning. Ki tabbatar da kin gabatar da aikin da kike a gidan Momi, idan ba haka ba sai na zane ki." Yi magana fuskarsa a murtuke babu walwala, gabanta ya faɗi sosai gaba ɗaya Ya wani juyi sai ka ce Mahabub ɗin da ta sani a baya, ya koma kamar wani mahaukacin zaki, ga wani cin magani da yake, duk da shi ɗin ba ma'abocin yawan fara'a ba ne, sarai ta san abin da yake nufi. Tashi ta ta ɗauki tsintsiya da abin kwashe shara ta tattara dattin ta zubar ta dawo. Har yanzu dai a tsorace take, amma tana son ta gwada lectures ɗin da aka koya mata. Harewa jikinsa ta yi tare da ɓoye kanta a cikin jikinsa. Nan fa ta saki wani marayan kuka tare da ɗago hannayenta ta dafa kafaɗansa. Shi kan mamakin rashin kunyar Nur yake, bai ce ta sauka ba balle ya buɗe baki ya ce mata wani abu. Hassatu ta fito daga bedroom ɗin ta, ganin sa a rungume da juna ya sa ta hangama baki. Dama fuskar ta ta sha powder, bakin ta ko ya sha jan baki, ita a dole ta yi kwalliya. A'udhu billahi, ni Hassatu na ga ikon Allah, yau ga kwarto da arniya a gidanmu. Na higa uku na lallace, jama'a ku kawo min ɗauki, kwarto, ihu kwarto. Maganar da Hassatu ta yi ne ya sake ba wa Mahabub daman gyarawa Nur kwanciya a jikinsa, wanda duk ita bata gane cewa Lawa ya yi mata ba, a tunaninta ta janyo ra'ayinsa ne. Tsalle Hassatu ta yi ta sake ɗarara ihun neman agaji, sai dai abin ya bata mamaki, babu wanda ma ya san tana yi sai su da suke gabanta. Mahabub ya daka mata tsawar ta sa ta kamewa a gurin. Ɗaura harshen sai a saman lips ɗin Nur. Ta buɗe baki a hankali ya tura harshensa ciki suna tsotson bakin juna. Hannu ta ɗaura a saman ƙatotuwar Hajiya babbarsa tare da shafa a haka da wando a cikinsa. Hassatu tana maƙale kamar wacce aka ɗaura a jikin bango, ta ritse idanunta ta buɗe. Amma kai ma babban ɗan iska ne, jibi inda mace take tattaɓa gabanka kana gani amma baka hana ta ba, ni kan ba zan iya rayuwa a gidan 'yan iska ba. Ta faɗi tana sake rufe idonta. Mahabub ya miƙe tsaye tare da janye Nur daga jikinsa. Hannunta ya janyo suka wuce bedroom ɗinta. Ya kullo ƙofa tare da kwantar da ita a saman bed ya mata rufa, amma jikinsa bai haɗu da nata bai ce, ke jahilar ina ce, yau zan koyar da ke darasi mai muhimmanci, amma kafin nan tashi. Ya matsa ta tashi ya ce, yauwa, wa ya farfasa min glass ɗin mota? Zara idanu ta za ta yi kuka ta ce, ban sani ba. Okay, ya ce ya ci gaba da dubanta. Ruga ta za ta gudu ta fice, sai dai tana zuwa bakin ƙofa ta ga ƙofa a rufe. Belt ɗin wandonsa ya ciro ya fara dukanta kamar an aiko shi, sai da ya mata lilis kafin ya buɗe ƙofa ya fita yana mayar da numfashi. Tun da ya fara dukan Nur take tsaye jikin ƙofa, jin alamun zai fito ya sa ta ruga ɗakinta da gudu. Tsalle ta dinga yi har da kiran Momi ta yi mata albishir cewa ai ga Mahabub yanzu ya sako, ashe ma ba son yarinyar yake ba, gashi nan ya zane ta. Daga can ɓangaren Momi ta ce, yauwa my daughter, ki ci gaba da farautar zuciyarsa, wannan yarinyar da kike gani da ƙafarta za ta koma ƙauyensu. Duk maganganun da Nur ta yi da Momi duka a kunnen Mahabub ake yin su. Haka yasa ya sake tsanan Nur, duk da dukansu babu wacce zuciyarsa take so. Ƙarasa shiga ɗakin Nur ɗin ya yi wa ƙofa ki ya sa aljihunsa, kannan ya ciro belt ɗinsa wanda ya mayar ƙugunsa bayan ya gama dukan Hassatu. Dukan Nur ya shiga yi ta ko'ina, ya dinga dukanta tana ihu, bai daina ba har sai da ya yi mata laƙwas kamar mai shirin tafiya lahira. Buɗe ƙofar ɗakin nata ya fita. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya wuce, ya yi wanka, ya shirya, ya sa night gown ya kwanta zuciyarsa wasai. Dukan da yawa Nur shine na sharrin shi ya neme ta da ta yi masa. Dukan Hassatu kuwa na ɗaukan fansan motar da ta fasa masa da kuma watsa masa ruwan kunu da ta yi. Kowacce haka ta kwanta da tsamin jiki. Washe gari da safe Hassatu ta tashi ƙafafunta duk suna ciwo, tun da ta yi sallah asuba take rera kuka ita gurin gwaggonta za ta koma har gari yayi haske. Nur kam ta fi Hassatu jigatuwa dan bakinta ya yi sindindim, ya yi ƙato, gashi jini ya taru mata a ido. Dole ta je kicin tana tafe tana ɗingishi, ta samu ruwan gishiri mai ɗumi ta dinga gasa idonta. Komawa bedroom ta yi ta zauna tana nadama tare da dana sanin bawa Mahabub kanta, sannan ya mugun raina ta da har zai dake ta kamar jakarsa. Duk wannan tunanin tana yin su ne yayin da take sassauta zartar da shawarar da Momi da Falmata suka bata. Muryar Mahabub ta je yana kiranta, cikin ɗaga murya ta amsa tare da zuwa gaban miro. Ta kalli fuskarta a madubi, ita kam ta san ta yi muni da yawa, don haka ta yanke shawarar ɗaura niƙab ta je masa. Bayan ta ɗauko niƙab wanda ta tanade shi ta ɗaura ta fito gurin Mahabub. Kallo ɗaya mata ya kawar da kai kafin ya ce, kina nufin ni zan shiga kicin in yi girki? Ko kuma kina tunanin kin zo ki miƙe ƙafafu ne? A'a, me zan dafa? Nur ta tambaye shi kamar za ta yi kuka don azaba take ji har yanzu. Farfesun naman saniya da kunun gyaɗa nake buƙata, ki gaggauta farawa da gamawa da wuri. Mahabub ya faɗi yana zama saman kujera da system ajiye a gabansa saman tebur. Yana sanye da baƙaƙen kaya irin na ma'aikata, sun yi masa kyau na musamman, idanunsa suna sanye cikin farin glass. Bayan ta gama haɗa komai ta koma ɗaki ta kwanta sakamakon ciwon kan da ya fara addabarta. Hassatu ta fito cikin sanda don ta ji Nur na daka a kicin. Buɗe tukunyar da ta ɗaura naman ta yi, ta saka cokali ta ɗauki ɗaya ta ɓoye a zaninta. Gishiri ta ɗebo cikin cokali huɗu, babban cokali ta juye a cikin naman ta rufe.
Bayan ta jujjuya naman da ta ɗauka yana ƙona ta, ta wuce cikin sanda. Rufe ƙofar ta yi kamar inda ta ga Mahabub ya murza ta haye gado, ta kwanto nama a hannun zaninta. Ko da ta kai baki ta fara ji, ta ji ya ƙi gutsuruwa. Zara idanu ta yi, ba ta yi aune ba ta fantsala ma idonta yaji. Har ta so tsalla ihu, ko me ta tuna, oho, ta yi shiru. Sake ƙulla naman a hannun zaninta ta yi, ta shiga toilet ta wanke idonta, ta dawo ta sake ƙulla naman. "Na rantse da Allah, ko kai ka kawo taurin kai duniya, na sha gaban ka, hege kawai," Hassatu ta faɗi tana sake fusgar naman.